Allah Ubangiji ya aiko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya iske duniya duk gabaki ɗayanta cike da duhu na shirka da kafirci. Mutane a jahiliya sun kasance suna bauta ma abubuwa iri-iri. Akwai waɗanda suke bauta gumaka, kamar su Lata da Uzza da Manata da Isaf da Na'ila da Hubal da Zalkhalasa da Zalka'bat da dai makama Dawud da Suwa da Yaghuth da Nasr da dai makamantansu, ga sunan gumaka da yawa mutanen jahiliya suna bauta musu. Hakanan kuma suna da kalmomi iri-iri waɗanda ba za su dace da shari'ar Allah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya musu. Kuma wannan harshen Larabci yana da hanyoyi daban-daban wajen amfani da shi. Da kwai kalma wadda za ka yi amfani da ita kana nufin wato haƙiƙa, kamar in ka ga zaki ka ce zaki, kana nufin wannan dabba. To kaga a nan ka yi amfani da wannan kalma a haƙiƙarta. Idan ka ga mutum a jarumi, mutum marasa tsoro, mai zafi, wato mutum mai zafi wanda an san shi da jarumta, sai ka ce zaki. To kaga a nan ka yi amfani da kalmar nan ba bisa ma'ananta wanda aka ajiye ta saboda shi ba. Ka yi amfaninta akan wani abu ne daban saboda wata siffa ta haɗa a tsakanin wannan mutum da wancan abun na asali ɗin nan, wato wajen zafi ko kuma wajen jarumta. Saboda haka ana ce a nan an yi istimalin ta isti'ara ko kuma majaz. To saboda haka a cikin Alƙur'ani dama malamai sun ce ayoyi waɗanda suna zuwa a cikin Alƙur'ani da hadisai waɗanda suna zuwa daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani lokaci ma'ana zai zama a fili kowa zai iya gane, wani lokaci ma'anan zai zama a fili amma wani dalili na shari'a zai zo ya hana yin amfani da kalmar a zahirinta. Saboda haka za a yi ta'wilinta akan abin da zai dace, ko kuma a bayyana, wato a tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana nufin Allah Ubangiji da wannan kalma wadda ta rikitar da mutane. Haka aka samu mazhabobi na Ahlus sunna, aka samu kuma mazhabobi na ahlul bid'a. Ubangiji a cikin Alqur'ani ya faɗa, huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Anan Allah Ubangiji yana ce Allah shine wanda ya saukar maka da wannan littafi, wato Alqur'ani. Ciki da kwai ayoyi waɗanda su ne wato ingantattu ne, ma'ana ma'anansu bayyananne ne, su ne tushen wannan littafi. Ma'ana hukunci ya rataya da waɗannan ayoyi bayyanannu waɗanda ba sa rikitar da kowa. Amma mutane waɗanda da kwai karkata a cikin zukatansu, sai kaga kullum suna bin ayoyi waɗanda za su rikitar da mutane ne su karanta su, su yi ƙoƙarin su fassara su. Abubuwa masu ma'ana bayyananne waɗanda za su amfani jama'a da yawa cikin Ƙur'ani ɗin nan duk ba za su damu da su ba. A zamanin Sayyidina Umar sai da ya hana wasu fita daga gidajensu ma saboda irin wannan fitina. Wasu kuma ya kore su daga Madina, wasu kuma daga inda suke ya ba da umarni a kawo su, a tsare su a Madina saboda kada su je su haɗu da mutane saboda irin wannan, wato irin waɗannan rikice-rikice da suke tashi a dangane da wajen fassara Alƙur'ani. To a cikin Alƙur'ani da kwai wasu ayoyi da ake ce musu ayatu sifat. Ayoyi ayatu sifat su ne ayoyi waɗanda sun ambaci Allah Ubangiji, sun kwatanta shi da wani abu. Idan mun fassara shi da kan zahirinsa, to za mu kai ga kwatanta Allah da halittansa. Kwatanta Allah da halittansa kuwa kafirci ne, shirka ne. Saboda haka ba a kwatanta Allah da halittansa saboda faɗi da ya faɗa a cikin Alƙur'ani, laisa ka mislihi shay wa huwa samiul basir. Shi Allah cikin halittansa ba shi da kama ko kaɗan, kuma shi ne mai jin duk abin da bayansa suke faɗa, masanin duk abin da suke ciki. To, a cikin irin wa'annan ayoyi da kwai inda Ubangiji yana ce, إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. A cikin suratul A'raf. Ya faɗa kuma a cikin suratu, ina zato surat Yunus, إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. A cikin suratul Yunus. Ya faɗa kuma a cikin suratu Ar-Ra'd ne ina zato, الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش.
Wa sakhara shamsa wal qamar. A cikin suratu Taha haka kuma ya faɗi cewa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. To a nan kuma a cikin wannan sura, wato suratu Taha, ga abin da ya faɗa. A can cikin suratul Furqan ina zato, summa stawa ala al-arsh ar-Rahman fas'al bihi khabira. A cikin wata suratul Hadidi can kuma ita ce aya ta 6, inda Ubangiji yana ce wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu ma ta'maluna basir. To kun gani ayoyi guda shida ɗin nan dukkan al'ummar musulmi sun karanta su, kuma dukansu sun haddace abin da yake cikin su, kuma sun san ma'anan da suka kunsa. Abin da suka kunsa shine bayanin girman Allah Maɗaukakin sarki, kuma kasancewarsa ya halicci, wato ya halicci komai da komai, ya halicci ƙasa, ya halicci abin da yake tsakaninta da sama, ya halicci sama har halittar ta zo ta tsaya akan al'arshu, kuma Ubangiji ya yi istiwa'i akan al'arsh. Amma wannan istiwa'i duk malamai sun ce menene ma'anarsa, domin kalmar al'arsh da Larabci yakan zo da ma'anan gado, yakan zo da ma'anan mulki. Gado abu ne wanda yake za a zauna a kai, wanda yake na mahalli. Shin wane ne cikin biyu ɗin nan ya dace da Ubangiji, gadon ko kuma wato mulki ne ya fi dacewa da Ubangiji? Mulki shine ya fi dacewa. Saboda haka mutanen ƙarshe sun ce Ar-Rahman alal arshi stawa, ma'ana Ubangiji ya daidaita akan mulkin komai da komai, mulki ya tabbata nasa ne, bashi da abokin tarayya a ciki. Magabata a can zamanin su kuma suka ce a'a, tunda Allah ya ce Ar-Rahman alal arshi stawa, za mu yi imani da wannan, amma ma'ana na zahiri na zama akan al'arshu, zama na jiki akan wani abu, wannan za mu kore shi. Duk mutumin da ya kudure wannan a ransa to ya yi shirka, domin ya bauta ma wani Allah ba Allah ba ne. Domin Allah kafin ya halicci sama da ƙasa, kafin ya halicci al'arsh, kafin ya halicci komai da komai, Allah yana nan. Saboda haka yanda yake ɗin nan haka kuma har yanzu yake. Ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kana Allah wala shay'a ma'ahu. Wasu sahabai sun ƙara wa huwa al'ana ala ma alaihi kan, cewa yanzu ma yanda yake din haka yake. To ƴan uwa musulmi, wayannan ayoyi da na karanta su ne tushen rikici da ruɗun da ake yi da yawa, musamman ma a ƙasashen gabas, musamman ma wajen waɗanda ba su gogu da karatun ilimi da sanin cewa a cikin ilimi akwai wasu matsalolin da ba za a auna su a bisa zahirinsu ba, saboda irinsu sun zo a cikin Alkur'ani. A nan gashi Allah Ubangiji yake shi ya daidaita akan al'arsh. Daidaituwa akan al'arsh kaga yanda malaman shari'a suka faɗa, domin kalmar istawa a harshen Larabci tana da ma'anoni daban-daban har 17, daban-daban har 17. Kana iya ce min wane ne ma'anan da Allah ya nufa? Baka da ikon ka faɗi haka. Saboda haka za ka sallama, za ka yi imani da wannan abu, lalle Allah ne ya faɗa, amma ma'anansa shine ma'anan da shi Allah ya keɓanta da shi, ba abin da wasu mutane suke fassara shi ba. Fassara shine abin da Imam Malik da dai makamantansa suka hana. Kaga Imam Malik da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal da Hammad bin Salama, Hammad bin Zaid, Auza'i da duk waɗanda suka biyo bayan su da dukkan limaman hadisin nan, dukkan su ra'ayinsu akan waɗannan ayoyi kamar yadda na gaya maka, domin akwai wasu ayoyi daban waɗanda su ma sun zo a cikin Alkur'ani ne, waɗanda suna nuna Allah kamar yadda ya yi istiwa'i, ya ce istawa alal arsh, to ai yake huwa ma'akum aina ma kuntum. A cikin ayoyin nan kun gani akwai inda Ubangiji yana ce walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ayan nan ta ƙunshi abu guda biyu. Fassara ta da cewa ilimi ne kurum ba daidai ba ne. Kana zan tabbatar maka cewa duk fassara ayoyin nan da ilimi kurum ɗin nan ba a karɓe shi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Ra'ayi ne na mutane, mutane kuma waɗanda suna bayan sahabai ne ma, su ne suke faɗin irin waɗannan. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ya zo da Qur'ani ya koya ma mutane Qur'ani kuma ya karanta musu, bai ce musu Allah Ubangiji yana zaune a wuri kaza Iliminsa kuma daban, yana zaune a wuri kaza ba. Tare da wannan kalma ita kanta ta saba ma ka'idan hankali, domin ilimi ai siffa ce. Ta ya za ka ce mutum yana wuri kaza, siffansa kuma tana wuri kaza? Ba zai yiwu ba. Sai dai abin da za ka faɗa, ai Allah Ubangiji komai nasa, kamar yadda ya faɗa, laisa kamithlihi shay, komai nasa ba za ka kwatanta shi da kowa ba. Domin kana so ka kwatanta, to za ka kwatanta shi akan kanka ko kuma akan wani halitta. Allah ko ya saba wannan duka. Saboda haka Allah Ubangiji, kamar yadda ya faɗa, muna imani da cewa alal arshi stawa. Ba za ka iya kace mustawin alal arshi ba, don ka faɗi haka ma kai bid'a. Ba za ka ce mustawin istawa alal arshi bi zati, don bi zati ma ƙari ne wanda shi bai taɓa faɗa ba a cikin sunna, ba faɗa ba cikin Qur'ani, bai zo ba. A nan kun ga a cikin wannan aya Ubangiji yake walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Nan shine ma'iyya na ilimi, cewa Allah Ubangiji ilimin sa ya kewaye da komai da komai. Aka koma kan wani abu wanda yake ya fi ƙarfin hankulanmu, shine wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah Ubangiji ya fi kusa ga kowane mutum ga ransa ko kuma ga jijiyar wuyansa. Allah Ubangiji ya fi kusa ga kowa ga kansa ma. Kaga a nan yake. A ya faɗa cikin wata aya daban kuma, wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah yana shiga a tsakanin mutum da zuciyarsa, yana shiga tsakanin mutum da kansa. Ya faɗa cikin wata aya daban, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ga mamaci Allah Ubangiji yana ce, wato mu mun fi kusa gare shi, sai dai ba kwa ganin mu. To ilimin ne za mu gani ko kuma wani abu wanda yake ba ilimi ba? In kace a mala'iku ne ake nufi a nan, za mu ce maka cewa mala'iku ɗin ta'wili ne. Mu yanzu ka bar mu akan zahirin abin da Alƙur'ani ya faɗa. A cikin aya ta gaba Ubangiji yana ce, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. To wannan ya shafi iliminsa gaba ɗaya. Sai ya zo akan wani abu wanda yake daban yake da wannan, yake ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Sai ya zo a cikin ayan nan na Suratul Hadidi, ya kawo abubuwa guda uku nan duk ya jera su wuri guda. Abubuwa uku nan, al-istiwa alal arsh, da kuma kasancewarsa yana sane da komai da komai, da kuma kasancewarsa yana tare da halittarsa duk inda suke. Yana ce menene? Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-arsh. Kaga wannan batun istiwa'i. Sai ya zo da me? Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Kun ga wannan sha'anin ilimi kenan. Sai ya zo akan abin da wato batun ma'iyya zatiya wanda ta fi ƙarfin mutum ya kwatanta ta da wani abu. Yace wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To ƴan uwa musulmi, idan mun koma kan hadisai, duk wani abu wanda an dogara da shi ya zo a cikin Bukhari ko Muslim ko cikin littattafai, a ce mu ɗauki na Bukhari da Muslim, duk Bukhari da Muslim ba inda wato aka samu aka kwatanta cewa wuri kaza shine wurin Allah ba. Duk wanda ya tabbatar ma Allah wani wuri, to la shakka ya kwatanta Allah da halittansa, kuma yana bauta ma wani Allah, ba yana bauta wa Allah ba. Dukkan hadisai waɗanda sun zo a cikin Bukhari da Muslim ba za su wuce hadisai kamar hadisi wanda ya zo na Sayyidina Abu Hurairata, wanda yana magana na cewa inna rahmati sabaqat ghadabi, wato Allah Ubangiji lokacin da ya halicci halittansa ya rubuta wani littafi ya ajiye akan al'arshi tattare da shi, yana cewa a cikinsa inna rahmati sabaqat ghadabi. Wannan hadisi shine na farko. Na biyu, wato batun Isra'i da Mi'raji. To a nan za mu ce su suna cewa dalilin su cewa Allah a sama yake lokacin Lailatul Isra'i, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je sama, sannan kuma ya je wurin Allah. To amma a Isra'i din ma ba a ce yana sama ba, ai an ce ya je sama, ya wuce sammai, ya je Sidratul Muntaha, ya wuce Sidratul Muntaha, ya je kursiyu, ya wuce kursiyu, ya je arshu, ya wuce arshu, ya je mustawan yasma'u fihi sarif al-aqlam, ya je inda ya zama summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. A ina yake? Kana iya cewa a wuri kaza ne? Ba za ka iya ka faɗa ba. To gashi wannan shine Isra'i na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To me za ka ce dangane da Musa wanda ya sadu da Ubangijinsa a Turu Sina'a a nan ƙasar Masar? Za ka ce ya kenan, ko kuma wannan ba Allah ba ne? Annabi dai can ne ya je ya same shi, mun yarda. To a nan fa Musa ya je ya samu wa? Allah ne ko?
Ya je ya sadu da shi, ya karɓi attaura da gare shi. To ya za a ce da wannan? Saboda haka abin da Ahlus sunnati suke kai shine cewa Allah Ubangiji duk abubuwan da ya faɗa dangane da istiwa'insa akan al'arsh haka ne, amma ba yadda ma'anan da kai zaka ba kanka na zaman jiki akan wani abu, to abun ba haka ba ne. Wani abu ne wanda yake zaka yi imani da shi, dolenka ka yarda da shi, kamar yadda Imamu na Malik ya faɗa, ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul, al kayfu majhul. Ya wato kwatanta shi istiwa'i din ya yake, to wannan abu ne wanda yake annabi bai gaya maka ba, shi Allah bai gaya maka ba. In ka yi wa Allah ƙarya, ka bauta, kuma in ka kudure wani abu wanda yake ba shi da tushe a cikin shari'a. A nan gashi ayoyin da muka faɗa a cikin hadisai dai, har wa yau muna cikin bayanin hadisai. Gashi dai batun Isra'i, to Musa alaihi salam yayi munajati a nan Jabal Tur, yayi zance da Allah, kuma har ma falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Duk abubuwan nan sun faru ko ba su faru ba? Sun faru, kuma kowa ya san su, ma'abota sunna dai sun san su. Sannan mu zo har wa yau dai mu je wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji sahabansa suna wato zikiri, suna ɗaga murya sosai, sai ya ce kuma suna tsananta sosai, sai ya ce musu: "Ayyuhan nas, arbi'u ala anfusikum, ku sawwake makanku, innal ladhi tad'un, wanda kuke kiransa ɗin nan, la aqrab ila ahadikum min unuqi rahilatihi, ya fi kusa ga ɗayanku ga wuyan dabban da yake kanta. Saboda haka ba abu ne wanda za ku tsananta wa, yana kusa da ku." To lokacin da sahabai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shin Ubangijinmu yana nesa da mu, mu ɗaga murya mu kira shi, ko kuwa yana kusa da mu, mu yi gana, wato mu gana, sai mu yi ganawa ne da shi za mu yi? A qaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Sai ya saukar da ayan nan shi Ubangiji kansa: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." To baicin wayannan abubuwa da na ambato muku, da kwai wani hadisi kuma inda Abu Darda'i, wannan hadisi yana nan a Musnad Ahmad kuma yana nan a Sunan. A cikinsa Abu Darda'i an kawo masa wani marasa lafiya, yake na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Rabbana allazi fis sama'i taqaddasa ismuk", har ya ƙarshe. Sai suka ɗauka wannan kalma sun ce ai wannan hadisi ya tabbatar da cewa Allah yana sama. To za mu ce ai a nan ya ce wanda sunanka ya tsarkaku a sama, ba ana nufin cewa wanda zatinka yana sama ba ne. Duk da haka da har wa yau za mu ce baicin waɗannan ayoyi, duk wata aya wanda ta zo ta kwatanta Allah cewa yana wuri kaza, ana nufin girmamawa ne. Jihar sama jiha ce wanda yake mutane suna girmama ta. Duk lokacin da aka ambaci sama, ko a ce arzikinsa, arzikin Allah yana sama ga mutane, ko kuma a ce azabarsa tana sama, ko kuma a ce rahamarsa tana sama, ko a ce mala'ikunsa suna sama, ko a ce mulkinsa yana sama, ko a ce malakutunsa yana sama. Saboda haka ana ambaton sama domin nuna girman mulkin Allah, ba ana nufin cewa Allah ne zatinsa yana zaune a wuri kaza ba. Mutanen nan suna da wani abu wato na rashin fahimta. Waɗannan mutane an san su da sunan Mushabbiha. Na manta ban gaya muku sunan su ba, ba sababbin mutane ba ne, an san su, mazhaba ce da kanta, ana ce musu Almushabbiha. Suna da awan cewa su suna bin Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal ya barrantu daga gare su, domin shi kansa ya faɗa yanda Khallal, Al-Khallal ya kawo a littafinsa dangane da daga gare shi, ya ce idan ayoyi irin waɗannan sun kun wuce ta kansu, kun karanta su, to fassarar su shine karanta su, wato fassarar su shine karatun su. In kun karanta su ya isa fassara, kar ku ce za ku wato shiga a ciki. To kai ɗan adam, duk wani abu wanda za ka yi magana a kansa dole abu ne wanda yake siffansa ta zauna a hankalinka. Bayan ta zauna a hankalinka, ya ɗauki wani form wanda za ka iya za ka ba da labari a kansa. To ashe in Allah ne ka maida shi haka, ka kwatanta shi da halittansa, domin kai banda halittan Allah ba abin da ka sani. Duk abin da za ka kwatanta da shi, to halittan Allah ne. Baicin wannan da kwai hadisai guda biyu waɗanda sun rataya da su. Hadisi guda na Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Wannan hadisi Sammak ibn Harb ya ruwaito shi daga Abdullah bin Amira. Abdullah bin Amira shi ya ruwaito shi daga Al-Ahnaf bin Qais. Al-Ahnaf bin Qais ya karɓa wajen Abbas bin Abdul Muttalib. Wannan shine hadisin da an san shi da sunan hadisul Aw'al, wanda Abu Dawud ya ruwaito, cewa menene wannan Suka ce masa as-sahab, ya ce ko al'anan ko kuma al-muzun. Sai ya ci gaba da bayani har can ƙarshe ya zo ya ce to gaba da shi shine sama, saman nan ita ce na farko, gaba da ita ita ce sama ta biyu, wato kaifin ita sama kanta daga nan zuwa sama tafiyan shekaru 500 ne, wato kaurin ita sama kanta shekaru 500 ne, tsakaninta da saman da take gaba da ita shekaru 500 ne, har an kai wato sama ta bakwai. Can kuma gaba an samu al'arshu, an je an kwatanta cewa Allah yana zaune a can. Wannan hadisi akwai illa guda uku a ciki wajen malaman hadisi. Illa na farko, shi wato Sammak ibn Harb, duk abin da ya keɓanta da shi ba a karɓa saboda ba shi da yaƙini. A cikin hankalinsa ya samu da wata cuta, yana kurakure da yawa wajen abin da ya karɓa. Saboda haka malaman hadisi duka sun san duk abin da shi ya keɓanta, ya infiradi da shi, ba ya aiki da shi. To illa na farko shine infiradi. Na biyu, shi Abdullahi bin Amira majhuli ne, majhuli ba a karɓansa. Duk a cikin hadisi wanda ba a san siffansa ba za a karɓe shi ba, majhulu sifati. Saboda haka ba za a karɓi abin da ya faɗa ba, ballantana ma abin da ya shafi zatin Ubangiji. Na biyu, shi wato har wa yau shi Abdullahi bin Amira ɗin nan bai riski Al-Ahnaf ibn Qais ba. Akwai inqita'i a cikin kunga, akwai infiradi, akwai jahala, akwai inqita'i a cikin wannan hadisi wanda da shi suke dogara, inda ake cewa wai har al'arshu yana id kamar yadda in mutum ya hau akan siddi, siddi yana, wato yana yin ƙara irin wannan, haka al'arshu yana ƙara da zatin Ubangiji madaukakin sarki, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. To wannan hadisi na Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib kenan, wanda yake na nuna muku. Hadisin nan yana cikin Abu Dawuda, don wanda yana so ya karanta shi ya duba shi, wanda yana so ya samu bayani a kansa kuma ya karanta littafin Al-Asma was Sifat, wanda al-Imam al-Baihaqi shi ya rubuta shi tare da taliki na Zahid al-Kausari. A nan zai samu bayani akan salsalar wannan hadisi da isnadinsa. Kuma wa'annan da aka ambata, kana iya komawa akan littattafan hadisi, duk inda aka tarjama su zaka samu bayanin su. Wa'annan illoli guda uku da na faɗa, na gaya maka, wato sun rushe. Kuma hadisi in ma sahihi ne, in ya zama mufradi ne, wajen halal da haram ana aiki da shi, amma wajen tabbatar da siffa na Ubangiji, to malamai da yawa suna da ra'ayin cewa sai in Alkur'ani ya ba da shaida. In Alkur'ani bai ba da shaida, bai kamata a dogara da wannan ba. Saboda haka ba za a iya a ɗauki wannan hadisi wato akan wannan ya zama hujja ba. Hadisi na biyu, da kwai wani hadisi daban wanda yake Jubair ibn Mut'im shine ya ruwaito shi, amma aka ruwaito daga Jarir ibn Hazim an Muhammad ibn Ishaqa ibn Yasar. Wato Muhammad ibn Jarir bin Hazim, shi Jarir bin Hazim kansa, wato malamai suna masa suka akan shi ma sayyi'ul hifzi, da'ifi ne. Mu zo kan Muhammad bin Ishaqa. Muhammad ibn Ishaqa, Ahmad bin Hanbal ya ce duk wani hadisi wanda Muhammad ibn Ishaqa ne ya ruwaito, in ya shafi kamar kissoshi ne na kamar sira ko kuma kamar magazi, ba laifi a saurare, amma in abu ya kai ga halal da haram, to fa ana buƙata wasu mazaje ne daban, ba Muhammad bin Ishaqa ba. Balle ma in abu ya shafi siffofin Allah ko zatin Allah, ya za a yarda da Muhammad ibn Ishaqa? Ba za a yarda da Muhammad ibn Ishaqa ba. Sannan abu na biyu a ciki wanda nake so na faɗa, Yahya ibn Ma'in ya ce Muhammad ibn Ishaqa ba za a rubuta hadisin balle a karanta, rubutu ma ba za a rubuta ba. Imam Malik da aka tambaye shi dangane, ya ce ai mu ne muka kore shi daga Madina saboda rashin gaskiyarsa, mu muka kore shi daga Madina ya koma ƙasar Sham. Muhammad ibn Ishaqa a cikin dukkan littattafan nan, wato musamman dai Bukhari, Bukhari bai taba kawo sa ba. Akwai inda ya ambace shi a wajen shaidu bayan ya kawo hadisi daga mutane daban, yake to shi ma kaza. Muslim bai taba kawo sa shi da kansa ba. In ya kawo hadisi zai kawo, ya kawo shi kan hadisai guda biyar tak a cikin Sahih Muslim, ba a ƙara ba. Amma duk da haka ya nuna ba za a yi aiki da shi ba, ba a kawo shi don an dogara da shi ba. Saboda haka hadisin nan na Muhammad bin Ishaqa, ai shi ma ba za a yi aiki da shi ba saboda wannan. To amma akwai abu ɗaya na mamaki. Shi Ibnu Ishaqa ɗin nan da aka faɗa, hadisin nan ya ruwaito shi riwaya biyu. Akwai riwaya wanda ya gutsura, akwai riwaya kuma wanda ya kore shi har ƙarshen hadisi. Riwayan da ya gutsura dai ta tsaya akan Al'arshu, Allah yana kan al'arshu, kuma al'arshu yana ƙara saboda nauyin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wannan riwaya ta haka. Amma a riwaya ta biyu bai kawo wannan zancen ba, amma ya kawo wani abu daban. Yake to, in kuma haƙiƙa kun ɗauki wani mutum kun bashi igiya ya sauka, wane ne wannan? Suka ce masa ƙasa. Yake to, a ƙarƙashinta akwai ƙasa. Haka har ya lissafa ƙasashe bakwai. Yake to, in ɗayan ku ya sauka da igiya ƙarƙashin ƙasa ta bakwai ɗin ya wuce ta ma, zai je iske Allah Ubangiji yana can. To me yasa ba za su kawo wannan hadisi ba? Su kawo rabi abin da ya dace da ra'ayinsu. Gashi, saboda haka ina so in karanta shi daga tushensa, ‘yan uwa su gan shi. Wannan littafi shine littafin Al-Asma wa Sifat na Imam Al-Baihaqi. Kuma zance da yanzu na gaya muku nan yawanci yana cikin wannan littafi. Baihaqi yana daga cikin limaman sunna wanda kowa ya san shi, yana daga cikin malaman hadisi, yana daga cikin malaman wato sunna, yana daga cikin limaman mazhabar Imam Shafi'i, amma wajen hadisi kam kowa ma almajirinsa ne. Ya rubuta littafin nan na Al-Asma wa Sifat, ya rubuta littafin Kitabul Ma'rifa, ya rubuta Kitabus Sunan Al-Kubra, ya rubuta Kitabus Sunan As-Sughra, ya rubuta Kitabul I'tiqad. Wayannan dukka littattafansa ne. A ciki shi yake, a cikin littattafai na duk wanda na kawo shi wanda yake ba daidai ba zan yi bayani. Duk hadisin da na kawo ban yi magana ba, gaskiya ne. Da ya kawo waɗancan hadisai guda biyu da muka karanta, ya yi magana a kansu. Amma da ya karanta, ya rubuta wannan na ƙarshe da na faɗa, shiru ya yi. Amma zan karanta muku ku ji dai shi maganan, shi wannan hadisi wanda na ambace shi yanzu. Shi Baihaqi yana cewa, أخبرنا أبو عبد الله الحافظ. Abu Abdullahi a nan shine wato al-Hakim صاحب المستدرك, shine malaminsa. أنا عبد الرحمن ابن الحسن القاضي، ثنا إبراهيم بن الحسين قال ثنا آدم بن أبي إياس قال ثنا سفيان قال ثنا قتادة عن الحسن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تدرون ما هذه التي فوقكم؟ Ko kun san abin da yake sama da ku? قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: فإنها الرقية، سقف محفوظ وموج مكفوف, wato sama, amma sunanta Raqiya. هل تدرون كم بينكم وبينها؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: فإن بينكم وبينها مسيرة 500 عام, tsakaninku da ita tafiyar shekaru 500. وبينها وبين السماء الأخرى مثل ذلك حتى عد سبع سماوات. Sai da ya lissafa wato sammai guda bakwai. Wannan hadisi fa ba ingantacce ba ne, amma fa nake muku su waɗanda suke kafa hujja suna kafa hujja da shi akan inda ya dace da ra'ayinsu, amma suna ƙaryata shi daga inda wato ya nuna Allah ba shi da mahalli. To cewa Allah ba shi da mahalli, ba za a dangana masa mahalli ba, in sun zo wannan wuri sai su kauce shi, ba za su karanta shi ba. وبينها وبين السماء الأخرى مثل ذلك حتى عد سبع سماوات، وغلظ كل سماء مسيرة 500 عام. Kaurin kowane sama wato tafiyan shekaru 500 ne. ثم قال: هل تدرون ما فوق ذلك؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. Ko kun san abin da yake sama da wannan? قال: فإن فوق ذلك العرش، وبينه وبين السماء السابعة مسيرة 500 عام. Ai ana jin wannan. ثم قال: هل تدرون ما هذه التي تحتكم؟ Ko kun san, wato ko kun san wannan da take ƙasa da ku? قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: فإنها الأرض. Lalle ƙasa ce ita, wannan ƙasa ce tana ƙarƙashin ku, wato tana ƙasa da ku. وبينها وبين الأرض التي تحتها مسيرة 500 عام, tafiyan shekaru 500 ne. حتى عد سبع أراضين وغلظ كل أرض مسيرة 500 عام. ثم قال: والذي نفس محمد بيده لو أنكم دليتم أحدكم بحبل إلى الأرض السابعة لهبط على الله تبارك وتعالى. To, wannan hadisi me yasa ba za su kawo shi ba? Wannan hadisi ya nuna cewa kamar yadda Allah Ubangiji yake istawa alal arshi, inda cewa annabi ya yi tafiya sama ya je same shi can, yana da kyau. To amma wanda ya yi ƙasa kuma zai je same shi, domin shi ne wanda wato ba shi da mahalli, kuma dangantakan ko kuma wato wurare da bayinsa da halittansa duk dangantakansu zuwa gare shi daidai suke. Ba wani mutum wanda zai ce shi a bisa mahalli ya fi kusa ga Allah, sai dai bisa makana, bisa daraja. Bisa daraja wani ya fi kusa ga Allah ga wani. Saboda haka a taƙaice ma'abota sunna dukansu gabaki ɗaya sun yarda cewa ka kwatanta Allah duk da wani abu na girmamawa, amma dai kar ka ce Allah yana da mahalli. Misali, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, haka ya faɗa. To daidai, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wannan ya nuna cewa Allah Ubangiji shine mai iko akan halittansa. Ɗaukaka na makana, ba na makani ba, wato na daraja da ɗaukaka Ba na fili ko kuma mahalli ba ne. To me zaka ce inda Fir'auna ya ce wa inna fawqahum qahirun? Shin Fir'auna da mutane suna tafiya kan Musa da jama'arsa ne? Suna tafiya kan kawunansu ne? Wa inna fawqahum qahirun, fawqahum bil hukmi, fawqahum bil mulki, fawqahum bil ghalabati kama ya'taqid, amma ba fawqahum bil jismi ba ne. Saboda haka ƴan uwa musulmi, a cikin dukkan ayoyin Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu inda aka nuna cewa Allah Ubangiji yana wuri kaza ne, banda wannan wuri Allah Ubangiji ba shi da ikon a sadu da shi a can ba. Kun ga yadda ya faru tsakaninsa da Musa, kun ga yadda ya faru tsakanin shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ayoyin da suka ce astawa alal arshi, ciki da kwai kuma waɗannan ayoyi wanda muka faɗa, wa huwa aqrabu ilayhi wa nahnu aqrabu ilayhi minkum wa huwa aqrabu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wa la khamsatin illa huwa sadisuhum wa la adna min dhalika wa la akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib inna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi, izuwa dai ƙarshen waɗannan ayoyi da hadisan da suka nuna cewa Allah Ubangiji yana tare da bayinsa. Amma wannan tarayya kar ka kwatanta ta da tarayya na da kai. Ni da kai dukan mu jiki ne, mahalli yana akan ɗauke mu. Allah ko yana nan kafin ya halicci mahalli ma. Ibnu Taymiyya kansa da aka tambaye shi, da yayi tasmimi ya tsaya akan lalle Allah yana kan al'arshu. Malamai suka ce masa to mun yarda, wato wannan yarda fa ba na gaskiya ba ne. To mun sallama ala taqdir jadalan, shine ake ce masa taslimul jadali. To mun ji, wato kamar Bahaushe ce to na ji, ba wai ya yarda da abin da kake faɗa ba, tukuna yana sauraron ka har sai ka gama. To suka ce masa mun ji, to kafin ya halicci al'arshu fa a ina yake? Kuma shi al'arshu ɗan tun lokacin da Allah yana nan, shi al'arshu yana nan. Sai ya faɗa a cikin cewa al'arshu ai ba ɗaya ba ne, kullum Allah yana halittan wani al'arsh bayan wani al'arsh, al'arsh bayan. To wannan kalma Muhammad Abdu kansa da ya yi a cikin Risalar Adudiyya, da ya zo kanta ya yi mamaki, ya ce lalle haƙiƙa malamai wani lokaci, wato in mai ake santsi ne ake cewa da Hausa, in ya ɗauke su za su rasa ma abin da za su faɗa. Bawan Allah nan lalle ya ɓata, ya tafi wata hanya daban. Haka wato Sheikh Abu Zahra da ya rubuta littafin Ibn Taymiyyah ya ce mazhabar Ibn Taymiyyah dangane da sifofi mu ba ma tare da shi akai, saboda hanyar da ya bi in an bi za a mai da Allah gunki ne mai jiki mai zama a wani wuri, a wani wuri. To wannan ko abu ne wanda yake mustahili. Saboda haka Ahlus sunnati duk gabaki ɗayansu, Ash'ariyya, Maturidiyya, malaman hadisi, duk gaba ɗaya ɗai da ɗai, wato duka in ka bibiya zantukan da suka faɗa da hankali ka tara su, abinda za ka iske duk yayin da aka kwatanta Ubangiji da jihar sama, ana nufin girmansa da ɗaukakansa da mulkinsa da malakutinsa ne, ba ana nufin zatinsa ne a wani wuri ba. Kuma duk lokacin da aka kwatanta shi yana tare da bayinsa, ana nufin iliminsa da kuma har wa yau girmansa da wani abu wanda yake na tajallinsa wanda yake ba za mu iya mu bayinsa mu sani ba, tunda yake mana laisa ka mislihi shay wa huwa samiul basir. Kai abin da aka ce maka ka yi imani da shi, ba a ce maka ka je ka bincike shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliqi fa innakum la taqdiruna. To wai bayan abin da manzo Allah ya gaya maka, menene shishigin da zaka yi har ka je ka ce sai ka gane waɗannan abubuwa? Saboda haka duka ma'abota sunna sun yarda da duk wani abu wanda ya zo cikin Qur'ani ko ya zo cikin hadisi dangane da sifofin Allah, sai dai ba za su kayyafa su ba, wato ba za su kwatanta su da sifofin halitta ba. Duk wanda ya kayyafa ko ya kwatanta Allah da siffan halitta, to wanda yake bauta masa din, wanda ya kwatanta din ba Allah ba ne, tunda Allah yake laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Saboda haka kace Allah jiki ne yana zaune a wani wuri guda, iliminsa kuma yana wuri daban, to hakika kana bauta ma wani Allah, kuma ka bi ka'idar jihawiyya da mushabbiha. Wa'annan shine sunayensu a zamanin da, ana ce musu jihawiyya, ana ce musu mushabbiha. Akwai abu guda wanda nake so in nabbahar da akwai wani littafi wanda yake wani malami ya rubuta, wanda da yawa daga cikin irin waɗannan mutane suna wato dogara da wannan littafi. Wannan littafi na karanta shi tun farkonsa zuwa ƙarshensa. Gashi wannan littafi ina da tsohuwar kofinsa, wannan sabuwar kofi ne, Ijtima'ul Juyushul Islamiyya Ala Ghazwi al-Mu'attila wal Jahmiyya, wanda Ibn al-Qayyim ya rubuta. Wannan littafi, in jahili ne ya karanta, sai ce ai duk al'umma sun lalace, don sun shiga wuta. Amma in malamin sunna ne ya karanta shi, kuma malamin hadisi ne, zai san duk zantukan da ya faɗa a ciki ba su taimake shi akan gaskiya ba. Wayannan hadisai da na kawo ne ya kawo su, amma ya cire duk salsalolin su, ya kawo su tsurar su, kuma ya ƙarfafa, kuma ya kawo idan kamar malami an karɓi magana biyu a gunsa, sai ya kawo wanda ya dace da ra'ayinsa, ɗayan sai ya bari. To saboda haka ina fata Allah ya bani lokaci, zan bi kowane hadisi a ciki ɗaya da ɗaya, sai na kawo duk abin da malaman sunna suka faɗa dangane da wannan littafi. Wannan littafi farko ya kawo zantuka na Bukhari da Muslim, sai ya kawo hadisin nan na Abbas, sai ya kawo hadisin nan na Jubair bin Mut'im, sai ya kawo hadisin nan na Abi Darda'i. Waɗannan duk na ambata su a cikin wannan zama. Sai kuma ya shiga cikin kawo wasu hadisai waɗanda su ba hadisai ba ne, zantuka ne na waɗansu malamai. Har ma ya yi da'awan cewa yana da hadisi har guda 50 waɗanda za su ƙarfafa ra'ayin nan nasa na cewa Allah yana zaune a wani wuri. To, amma duk waɗannan hadisai in ka bi su ɗai da ɗai da ɗai, za ka yi mamaki, za ka iske ko ɗaya abun ba haka ba ne. Wato ya ɗauka kamar inda ake cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyib, ilaihi ta'rujul mala'ika ilaihi fi yawmin kana miqdaru kaza. To ai in ka koma zancen mutane ba larabci, misali ana ce a shekara kaza hakimi kaza yana ɗaga, wato a larabci yarfa'u kaza min al-kharaj, rufi'a kaza, ana faɗa ko ba a faɗa? Kana cewa wane ya ɗaukaka ƙara, ya ɗaukaka ƙara daga wani kotu zuwa wani kotu. Shin kotu da aka ɗaukaka ɗin nan tana kan dutse ne? Eh, ko a ƙasa ne? Darajar ne ta raba tsakanin ƙaramar kotu da wancan. Ai babba dama idan kamar ka ga ƙaramin mutum ya je gun wani babban mutum har ka kai can, to ai can ɗin ba yana sama ba ne, ba yana kan wani dutse ba ne, darajar ne kurum ana ba da mamaki. Ai mutane ya kamata a yi amfani da hankali wajen irin waɗannan abubuwa. Duk wani abu wanda ya shafi Ubangiji, in ba ɗaukaka, me zaka ce? Zaka ce Allah yana ƙasanka ne, ƙarƙashin ka ne? Baka isa ba. Saboda haka dole ka faɗi waɗannan kalmomi, amma kai ka tsarkake zuciyanka wajen kwatanta Allah da siffan halitta. Ka guji cewa Allah yana wuri kaza. Allah shine mahaliccin wuri, Allah shine mahaliccin zamani. Wuri baya hukunci akan Allah, zamani baya hukunci akan Allah. Allah ya riga zamani, Allah ya riga mahalli, Allah ya riga duk halittansa. Saboda haka inda yake ɗin nan haka yake, kuma baya gajiya, baya rafkanwa, baya bacci. Saboda haka ce ya gaji sannan ya zauna, ko kuma ya gaji saboda haka ya sake mahalli. Kuma duk wani zantuka na cika baki na cewa masu ra'ayin nan mu'attila kaza kaza, duk zantuka ne na banza. Saboda haka ku sani, malaman hadisi duk gabaki ɗaya, abin da na faɗa ɗin nan shine aqidar Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Nasa'i da Tirmizi da Ibn Majah da Imam Ahmad kansa da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Malik da Sufyan ibn Uyainata da Sufyan al-Thawri da Hammad bin Salama, Hammad ibn Zaid, Rabi' ar-Ra'i da sauran duk malaman sunna. Wannan ita ce mazhabar su. In ma ka same ta ta kawo maka ta rikitar da kai, ka koma wajen waɗanda sun fassara maganar su. Manya-manyan mabiyan su akwai su waɗanda sun bi zantukan sun fassara su, kamar Ibnu Abdul Barr, kamar Abubakar Ibnu al-Arabi. Ya yi magana mai kyau. Abubakar Ibn al-Arabi ɗaya ne daga cikin malaman hadisi. Ka karanta mana zancensa akan waɗannan ayoyi, ai ya fassara Alqur'ani, Ahkamul Qur'an littafinsa ne. Ko ma ka duba abin da ya faɗa dangane da wannan. Qurtubi ai yayi magana, ka koma kan abin da ya faɗa ka duba mana. Me yasa ba za ka koma akan waɗannan abubuwa ba ka kama maganar shubha? Saboda mutum ya karanta Ar-Rahman alal arshi stawa kuma bai fassara ta ba, wannan ba zai nuna bai san Allah ba. Wannan kuma ya girmama Allah ne. Wannan kuma ba zai nuna cewa ya yarda cewa Allah yana zaune a wani wuri ba ne. Saboda haka ka gane, Abu Muhammad mai risala lokacin da yake wa huwa ala arshihil majid bi zatihi, kaga malaman mazhaba, malaman sunna duk suka ce kuskure ne Abu Muhammad yayi, da ku baya cikin mutanen bid'a. Bi zatihi ɗin nan ai Allah bai faɗe ta ba, manzon Allah bai faɗe ta ba, ta ina ya kawo ta? Wani ƙari ne akan siffa. Kaga akwai abu da zaka yi ijtihadi a ciki, zaka yi ijtihadi a ciki. Sunaye ba za ka yi ijtihadi a cikin su ba. Allah ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Istawa fi'ili ne. In ka canza wannan kace mustawin ala arshi, ka yi bid'a, domin ka zo da abin da Allah bai faɗa ba. Ko saboda haka baka ji mutane suna so ana ce Abdurrahman, Abdullahi, ka ji wani yake maka Abdul Mustawi? Ka taɓa jin an faɗi haka?
Ina fata dai za a fahimci wannan bayani da na yi, kuma littattafan da na faɗe su ɗin nan a bi su a duba abin da malamai suka faɗa a kansu. Akwai littafi wanda ake ce masa Shawahidul Haq. To a cikinsa akwai bayani na al'umma duka wanda ya yi akan wanda ya kudure cewa Allah yana jiha kaza ko a wuri kaza, menene hukuncinsa a shari'a. A can wato ya yi bayani. Wannan littafi ina fata kowane musulmi ya saye shi, ya karanta shi, ya gane shi. Kuma kun sani sha'anin ilimi yana buƙatan mutum ya tabbata sosai a cikin harshen Larabci, ya tabbata sosai a cikin hadisi, ya tabbata a cikin sanin mazaje, sanin wato salsalolin hadisai, sanin masu waɗanda wato zancensu ingantacce ne, waɗanda kuma ba ingantar da zancensu ba. Saboda haka ina fata wannan ɗan talmihi wanda na yi shi zai wato sauwaƙe ma mutane fahimtar wannan mas'ala, cewa duk wani abu wanda ya zo ya danganci zatin Allah, wanda idan mun fassara shi akan zahiri zai kai ga kwatanta Allah da siffan halitta, ya wajaba mu yarda da abin da Allah ya faɗa, ko mu yarda da abun akan ma'anan da Allah ya nufa, ba akan abin da hankulanmu suka ɗauka ba. Sa'an nan kuma mu yarda da cewa fassarar wannan karanta shi ne, wannan shi ne ra'ayin dukkan limamai na sunna. In ka ce a'a, kai dai sai ka fassara wannan kuma za ka fassara ta da zahiri, to wannan ganin daman ka ne. Ai da akwai waɗanda suna ce Allah yana da ƴaƴa, Allah yana da mata, waɗanda suna ce shi ba ɗaya ba uku ma suna nan suna zaune, kuma yana ba su abinci, yana ba su abin sha. Saboda haka kai ma za ka rayu a ciki a nan duniya kam, gobe a lahira ko zai hukunta ka. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah. Akwai wanda sun aika tambaya malam akan cewa wai hujjan wa'annan masu sabon addini na cewa Allah ya rawa guri ɗin nan, wai sun ce wai saboda mai addu'a yana ɗaga hannunsa sama, wannan ma wai alama ne saboda mun san yana sama ne shi yasa muke ɗaga hannunmu.
To shi addu'a dai arziki ne. Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Saboda haka wato kuma mu muna bin sunna ne. Kai bari in gaya maka, jahilci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ya ce ma wanda yana sallah, idza kana ahadukum fi salati fa inna rabbahu bainahu wa bainal qiblati. Ya zaka ce da wannan? Yana na cikin Bukhari. Duk mai sallah Allah yana tsakaninsa da alqibla. To ya zaka ce, zaka karyata wannan ne ko zaka ce manzo Allah bai san ubangijinsa ba? Ubangiji yana cewa lillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ya zaka ce a nan? Zaka ce alqur'ani kansa bai san Allah ba ne? Wato Allah bai san kansa kenan ba. A taƙaice ina fata wato daga hannu sunna ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama in yana addu'a yana daga hannunsa, yana daga hannunsa. Sannan kuma in ya gama yana shafa wato fuskarsa da waɗannan hannaye in addu'a na alheri ne. In kuma addu'a na sharri ne yakan yi hannunsa haka ƙasa yana addu'a haka, wato batun hawalaina la alaina. To shin wato za mu bar suna annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda shubhar su? Daga hannaye bai nuna cewa Allah yana sama ba ne. Kamar yadda dai ka sani sama dai Allah ya halicce ta. To ya za ka ce yana tare da mala'iku ne? Ko ya suna zaune wuri ɗaya a cikin sama? Sama wurin masallatai ne, wuraren ibada ne na mala'iku kamar yadda dai ya tabbata. Kai ina abin da Maryam, abin nan, abin da Asiya ta faɗa, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, indaka baitan fil janna. Kuma ya ko bai faɗi haka ba? To ya za a ce a nan kuma ya ce Allah yana can kenan, ko ba haka ba? Indiya ɗin nan zaka iza in kace makaniya ne, ai ka shiga abun nan. Fi maqadi sidqin inda maliki muqtadir. Mu'minai ba haka aka faɗa ba. Ya kamata in za ka fahimci alqur'ani ka fahimce shi duka, in za ka fahimci aqida ka fahimce ta duka gaba ɗaya. Wato a taƙaice akwai wato a cikin harshen larabci in ka yi ishara ko kuma ka faɗi wata kalma wadda za ta ɗauki mahalli, wani lokaci tana nufin makana, makana wato daraja, wani lokaci tana nufin makan, wuri. Saboda haka duk wani abu wanda zai danganci wuri, to Allah Ubangiji ya ɗaukaka daga barin wannan. Abin da ya shafi daraja, to Allah yana nan, wato ka kudure wannan babu komai a kanka. Duk wata kalma wanda ta kawo maka shubhar cewa akwai hadisai ai, qalbul abdi baina isba'ain min asabir Rahman, wato zuciyan bawa yana tsakanin yatsu guda biyu daga yatsun Allah. Sai ka ce Allah yana da yatsa guda biyu? Eh, ka ce haka? Ai ba za ka iya ka faɗi haka ba.
Kuma yawanci waɗannan hadisai waɗanda suna kwatanta Allah da halittansa, an karɓe su ne daga Isra'iliyat, waɗanda su ko Isra'ila ko hakika su ba su da ma aƙida, dama aƙidar su kwatanta Allah da mutum don ba su san komai ba. Saboda haka bai kamata kai musulmi ka jefa kanka cikin irin waɗannan abubuwa ba. Sama ita ce jihar addu'a. Baka gani ba a cikin azumi manzo Allah yana cewa idza jaa Ramadan, bayan futihat abwabul jinani wa ghuliqat abwab wa futihat abwabus sama. To abwabus sama ɗin nan wato kofofin sama saboda karɓar addu'a ne, a sama jihar addu'a ne, kuma rahamar Allah duk tana can. Saboda haka aka ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, wato aljanna da kuma arzikin da za ku samu a nan duniya, duk wani abu ma wanda kuke nema to yana nan a sama, kuma mala'iku waɗanda an sa suna kawo muku suna nan sama. Allah dai ya samu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الفاتحة. ما شاء الله. To, madalla.
Sauran tambayoyi sai gobe Allah da za a ci gaba, za a karanta su insha Allah.